Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu na yau, zan nuna muku yadda za ku canza lambar wayar da kun kai BVN number da ita, wato cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wani lokaci za ka ga mutanen mu cewa an ɗauke musu waya ko kuma an sace musu waya, amma mi ba san yadda za su yi su canza wannan lambar da ke jikin BVN number ɗinsu ba. Wasu mutane kuma sun san yadda za su yi su canza wannan lamba da ke jikin wato BVN number ɗinsu, amma kuma ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Wanda hakan babban wani ƙalubale ne da wanda ke da BVN da bai da layin da ya yi BVN a account ɗin shi na banki. Dalili na kuma a nan shine, yau idan layin ka ya ɓata ko kuma layin ka ya lalace, ka mance, ko kuma ka daɗe baka yi welcome ɗin wani layin ba, ka san cewa wato su yan layi, da zarar layi ya daɗe cewa baka welcome ɗin shi ba, za su sake fitar shi kasuwa. To a yawan lokaci idan an fitar da shi kasuwa, wannan da ya samu layin zai yi amfani da code ɗin da ake amfani wurin bincika BVN number. Idan ya wato bincike wannan BVN number ɗinka, ko kuma ya tsinci layin ka, ya yi amfani da wannan dama ya bincike number ɗinka, wato zai samu BVN number ɗinka, sannan kuma zai iya maka hacking account ɗinka ta wannan BVN number ɗinka. Babban shawara ta a gare ka anan shine, duk lokacin da an ka ce layin ka wanda ka yi amfani da shi wurin BVN number ɗinka ya ɓata, to a da yawan lokaci ana son ka yi amfani ka yi welcome back ɗin wannan layin naka. Idan kuma baka samu damar welcome ba, ko kuma ba za ka iya yin welcome wannan layin ba, to kai ƙoƙari ka canza wannan layin da ke jikin wato BVN number ɗinka, kamar yadda zan nuna muku yanzu a cikin wannan darasin namu. Amma kafin na nuna muku duk wannan, idan ya kasance yau ne farkon zuwan ka wannan shata mu, muna roƙonka da kai haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna kan sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode. Mataki na farko, idan buƙatar hakan ta same ka, ana son ka ɗauki passport ɗinka guda, wato ƙaramin hoton da ake amfani da shi a harkar banki ko kuma a harkar makaranta. Misali, ɗan ƙaramin hoto kamar guda ɗaya, sai ka je wato kotu da wannan foton, sannan ka yi musu bayan cewa kana so a yi maka affidavit akan cewa kana son ka canza wato lambar BVN number ɗinka da ke jikin wato BVN number ɗinka a daidai wannan lokaci. Za su rubuta maka wannan affidavit, sannan su baka wannan affidavit. Idan sun ka baka wannan affidavit, sai mataki na biyu. Mataki na biyu, sai ka zo nan bankin, wato a daidai wannan lokaci kai musu bayan cewa akan an so affidavit daga kotu inda kake son ka yi canjin lambar wayar da ke jikin wato BVN number ɗinka. A daidai wannan lokaci za su baka form, sannan kuma wani bankin zai baka wato takarda domin ka rubuta application letter akan cewa kana son ka canza wannan a lambar da ke jikin BVN number ɗinka a halin yanzu. A wani lokaci kuma wani bankin ba za su baka ba. To insha Allah kana ba su, cikin awa 24 za a ga cewa lambar da ke jikin wato BVN number ɗinka ta canza, wato ta dawo wato sabon lambar da ka ba su a matsayin wato lambar da kake son ta zamo wato a rijista da wannan BVN number naka ba tare da ka sha wata wahala ba.
Sannan abin da nake son ka gane a nan shine, inda ka yi BVN number, a can ne za ka kai wato wannan affidavit taka domin a gyara maka wannan lamba da ke connecting da BVN number ɗinka a daidai lokaci. Misali, ka yi BVN number a First Bank, to a daidai lokaci kowane branch da ke kusa da kai na First Bank za ka iya kai wannan wato affidavit domin a maka wannan gyara. Amma ba za ka iya a ce ka yi BVN number a First Bank, to ba za ka iya ɗauka wannan affidavit don kana da account a GT ka ce a bari ka kai wannan affidavit a GT a gyara maka. Ala tilas kowane bankin da ka yi BVN, a nan ne za ka kai wannan affidavit domin a gyara maka wannan matsalar taka.
A nan da ya ma kawo ƙarshen wannan darasin namu. Kada ka mance ka danna mana liking da wannan bidiyo. Wannan liking da kuke danna muna shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirin akan lokaci. Mun gode.